Sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 32. Miƙa mishi hannu take yi, nan ma sake riƙe shi aka yi, a hankali garin ya haɗa jan hadari mai saukar da ruwan jini. Duk da haka jan hannun shi aka yi har ƙasan wata rumfa. Ba zan taɓa bari ka yi wanka da jinin kowa ba, kalli can, suna yi ne duka domin muradinsu, ba za ka yi wanka da jininsu ba. Buɗe baki ya zai magana, ya kuma buɗe idanun shi, tashi ya zaune babu shiri ya fara haɗa kayan shi, ya hau dokin shi ya nausa hanyar da za ta kai shi gida. Har dare ya raba Bafam yana zuwa ya duba Anum. Yarinyar nan za ta iya rayuwa a cikin gidan sarautar nan, amma matsalar ta fi Aminatu tashin hankali, in ji sarkin gida. Tattara natsuwarsu suka yi suna kallon shi tare da neman ƙarin bayani. Shi ma zama ya gyara, sannan ya fara musu bayanin yadda za su samu labarinta. Kasancewar mahaifiyarta tana da yanayi irin na Fulani Aminatu, amma su a ƙauyen nan kiranta suke yi da mayya. Za su hallaka ta. Sakamakon ganin da Bingel ta mata ake neman ta aka rasa. Yarinyar ta taso cikin kunci da damuwa, yanzu haka aikinta kawai shine ta yi musu kiwo su bata abinci. A duk lokacin da ranta ya ɓaci, ƙudar zuma ne yake bayyana ya cutar da mutane. Na samu labarinta shiga masarautar sau biyu, kuma na farko an yi yunƙurin ɗauke ta, na biyu kuma ta fito lafiya, amma duk wanda yake tare da ita in ma a kashe shi. Na jima da sanin haka, abubuwa masu tashin hankali yana zagaye da ita, ba ita take gayyato su gare ta ba, nasabar take gayyato da duk wani mai ƙoshin lafiya. Shi yasa matuƙar aka yi dace ɗaya cikin yarimomi na ya ce yana so, ba za mu yi saki na dafe ba. Za mu aura mishi, domin jiya na samu labarin haka ta hanyar saƙon da na tura wa malam, ya ce min kar mu sake ta amshi ta yin yariman masarautar, domin wanka zai yi da ruwan jini. Baki ɗaya kan Bafam ya ɗaure, ya rasa ta ina zai fara. Shin matsalar Aminatu shi ya magance shi ko ƙwaya abin yake? Matsalar Anum, Gidado da Yazid ba za su iya magance shi ba. Yana son ya ga Lamido, ya ga shi kuma wacce irin kaddara ce da shi. Galadima ne ya katse masa tunani. Ko za a haɗa ta da Gidaɗa ne? Gaban Bafam ne yanke ya faɗi, ya juya yana kallon ƙofar ɗakin. A'a, mu jira dai mu ji da me zai dawo. Idan ya dawo da ita a ran shi, ni da kaina zan nema mishi aurenta. Idan kuma baya yi, ba zan yi masa dole ba, domin zai iya cutar da ita. Ni kuma Aminatu ce rayuwata, ba zan iya yin abin da zai sa ta da na sani ba. Idan na yi hakan ban yi wa zuciyata adalci ba. Mu saurari zuwan Lamido kamar yanda ɗan uwan haihuwar shi ya faɗa. To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Galadima ya faɗa. Amin ya Allah, in ji sarkin gida. Washe gari ta farka a matuƙar gajiye. Ƙurawa ɗakin idanu ta yi, sannan ta fito ta yi alola, kana ta koma ɗaki ta yi sallah. Da rigar bakin tana idarwa ta harari rigar kafin ta cilla shi can gefe ta ce, "Sakare kawai. Anum, kin tashi?" "Eh Bafam, na tashi, bari na zo." A hankali ta fito ta same su zaune. Miƙa mata madara Bafam yayi, ta kai hannu za ta amsa kamar wacce ta ga giftawa abu. Ta tafi baki ɗaya za ta zube. Riƙo ta yi yana cewa, "Subhanallahi." Tasowa suka yi suna kama ta tare da kwantar da ita, hancinta ne ya fara zubar da jini sosai. Anum cikin wani irin zafin nama ta kai hannun wuyan rigar Bafam ta shaƙe shi. Sarki Bello, ashe kana raye, barka da zuwa kasuwar ƙaddara. Ka yi ƙoƙarin neman dalili uku, me yasa aka kashe Ibrahim, me yasa aka kashe Sankira, me yasa aka kashe Jakadiya, me yasa aka kashe Sanda? Idan ka yi haka ba za ka yi da na sani ba, amma ina yi maka ta'aziyyar rashin da za ka yi, domin za ka yi kuka, za ka yi ta jin tsanar kanka. Na barka lafiya, ka kula da ita. Ana iya addu'a kaddara ta sauya. Ka gwada hakan, za ka fahimci abin da nake nufi a nan gaba. A hankali jinin da yake zuba a hancinta ya tsaya cak. Gyara mata kwanciya suka yi suna kallon juna. Wani irin tausayin Baffam ne ya kama su, domin tun yanzu ana mishi ta'aziyya, ina kuma ga lokacin yayi, su waye za su mutu? Zama yayi kamar yayi ta kurma ihu, ya rasa gane meye ake nufi da abin da ake fara yi masa yanzu. Dafa shi Galadima yayi, sannan ya ce mishi, "Kar ka damu, wani lokacin aljanu ba su da gaskiya, don haka ka daina saka kanka a damuwa. Komai yi ne na Ubangiji." Zare hannun shi akan fuskar shi, "Ban san ta ina zan fara ba, kuma ban san waye zai zama farko ba. Allah kar ka nuna min wannan lokacin." Tun jiya da ya shigo gida ta saka aka hana shi fita, musamman da aka kai mata rahoton cewa an dake shi.
Fitowa ya zai wuce ta ce mishi, "Ina zaka? Mandiya bata gaya maka cewa ina neman ka ba?" "Inna ta gaya min." Ya zauna yana kallonta. "Inna, kina son baffan?" Tambayar ya zo mata ba zata, nan haka ta dube shi kafin ta shashantar da shi. "Kana kula da lafiyarka, idan ka ci gaba da fita za su cutar da kai. Tambayar ki dai, kina son baffan?" Yadda ya maganar da dakiyar muryarsa ya sa ta juya tana kallon shi. "Waye ba zai so babban ba? Ina son shi mana." "Ban ga alamar haka ba, idan har kina son shi ba za ki taɓa mantawa da shi ba, da har sai an tuna miki sannan za ki tuna." "Anya ina baki da masaniyar abin da ya faru da shi kuwa?" A matuƙar razana ta kalle shi kafin ta ajiye kofin hannunta. "Ka sha wani abu ne?" Miƙewa yayi tare da kallonta. "Gaskiya nake son sani kawai, idan har mace za ta manta da mijinta da ya ‘yanta ta, ta buɗe shafin rayuwa cikin farin ciki da annashuwa, menene sunanta? Idan har mace za ta rungumi mulki ta ma manta da mijin aurenta, me sunanta? Inna, da kina son shi ba za ki taɓa mantawa da shi cikin sauƙi ba. Inna, mutumin da kika yi gudun ƙaddara domin shi amma kika manta da shi, hakan akwai ban mamaki. Ikon Allah, gaskiya kina bani tsoro wallahi, don haka ki goge sunan tas." Ta wanke shi da mari wanda ya sa shi kusan faɗuwa yana riƙe da kuncin shi. "Kar ka saka raina ya ɓaci, domin sai na saka an maka abin da ba za ka taɓa mantawa ba. Me za ki yi mun? Me za ki aikata wanda baki aikata ba? Wani irin abu ne baki aikata shi ba? Na zata zan yi alfahari da kasancewa ɗan Sarki Bello, sai gashi ina jin tun ba ajiye ko ina ba, na fara da na sanin haihuwata da kika yi. Me yasa baki yi barina ba tuntuni? Me yasa baki haife ni a gawa ba? Shi halacci jini ce, haihuwar mutum ake yi da shi. Dan halacci kaɗai ne ya san halacci. Ki fara shirin fuskantar." Sake kifa masa wani sabon marin ta yi tare da cewa, "Dakaru, ku kai shi gidan horo a hora min shi nan da kwanaki 3. Ai na zata kashe ni zaki sa a yi. Na rantse da Allah idan na fito ba zan taɓa raga miki ba, sai kin gaya mini me yasa ake bibiyar rayuwata. Sai kin gaya min me yasa ake son kashe ni. Sai kin gaya min me yasa na kasance lusari. Idan ba haka ba, abin da zan aikata gaba ba zai yi mana kyau ba. Kin zalunci ruhina," ya faɗa cikin tsananin ɗaci da ɓacin rai. "Ku fitar min da shi, ba na son ganin shi. Matuƙar na ci gaba da ganin shi sai na sare kan shi. Ba na son ganin lusarin ɗa irin kamar amfani," ta faɗa da ƙarfin gaske. "Ai dole, dole ki ce ba kya so na. Dole ki ce haka bayan na ga komai da idanuna tun daga ranar da na ga abin da kuka shirya ga mahaifiyar Anum. Za ki iya komai, sannan ita ma Anum baki ƙyale ta ba. Me taimaki?" Ya faɗa da ƙarfi lokacin da ake ƙoƙarin fita da shi. "Idan ita ce, ki bar wahalar da kanki domin Allah yana tare da ita. Ni da kike so gashi ko kare kaina ba zan iya yi ba, amma ita Ubangiji ya bata masu kariya." Haka ya tai mata bankaɗa a gaban jama'a. Sam wasu maganar shi ba su da mahimmanci. Bata san dai ta tsana Anum ba, amma ai bata kuma turawa ai mata komai ba. To waye yake bibiyar gudan jininta haka? Tambayar da take mata yawo kenan a cikin zuciyarta. Rufe bakinta ta yi tana jin wani irin faduwar gaba. Ba dai ana neman son ganin bayansu ba ne ita da Barkindo. A rikice da alamun tashin hankali ta daka wa masu tsaron ƙofa tsawa ta ce musu, "Maza ku dawo min da shi." To suka juya da sauri aka tafi, har an kusan shiga da shi aka yi musu magana. A fusace ya ƙwace hannun shi daga nasu, ya saka kai ya nufi wurin da ake ajiye dawakai, ya ɗauki guda ɗaya suka bar masarautar. Tafiya yake amma hankalin shi ba a kwance yake ba, don haka yana cikin tafiya ya ga ana bin shi. A matuƙar firgice ya ƙara wa dokin gudu, sai da suka yi ta wasan tsere sosai kafin ya samu damar isa hanyar da za ta kai shi gidan babban. Harbin dokin shi suka yi ya tuntsira can gefe guda akan dokin. Da sauri ya miƙe zai gudu, suka yi mishi ƙawanya. Ɗago kai suka yi suna kallon saman. Wani mutum ne zaune akan bishiyar, hannun shi ɗauke da takobi tsirara, duk ruwaye akan bishiyar yana kallon su. A hankali ya ja Barkindo wanda ya gama razana ya tura shi gaban su. Ware mayafin fuskar shi yayi, sannan da gudu suka sauko daga kan dawakansu suna masu zubewa a ƙasa. Mai da mayafin yayi ya rufe fuskar shi. Juyawa ya ga Barkindo yana kallon shi cikin tsananin so da ƙauna, yana ganin yadda jikin shi yake rawa, ya ce mashi, "Ka koma gida, ku ba shi doki kuma ku tabbatar kun same ni anjima." To sai da ya hau kan dokin ya juya ya kalli mutumin wanda a karon farko ya ji mutumin ya kwanta mashi a rai, amma tsoronsu ya sa ya kasa bayyana haka a ran shi. Shi kuma juyawa ya keta dajin da matsanancin gudu wanda shekarun shi sun ɓoye yanayin shi. Cikin farin ciki da annashuwa Inayo take yi mushi hidima.
Turo Yarima ba na aka yi ya kira shi. Bayan sun gaisa da shi yake gaya mishi saƙon mai martaba. Ina zuwa, ya faɗa mishi haka, sannan ya ci gaba da sauraron Gidaɗo. Ina gaya maka ita ɗin zinariya ce a cikin tagulla. Ban taɓa ganin mace mai zubi irin nata ba, ya faɗa yana yi mishi alama da hannun shi. Bayani yake mishi, ya dai fahimci duk akan mace yake bayanin, amma bai kawo akwai wacce za ta fi Fulani Bintu ba. A hankali ya saka hannun shi a hannun shi ya ciri wani jakar fata ya miƙa mishi. Ka ba wa Ammi, in ji mijinta, har yau bai daina kewarta ba. Ina tsoron kar na kai mata ta ji haushi na ne, shi yasa ban kai mata ba. Ita yarinyar tana nan a tsakaninsu. Idan kai da can samunta, ka isar mata da saƙona, kai na san halinka, bai zama dole ka isar min da saƙon ba, amma zan zo don Allah. Ya marairaice fuska. Tsame hannun shi yayi daga cikin abincin ya ƙura mishi idanu. Kana nufin ka tafi Gobir kenan? Yaɗa mishi kai yayi yana kallon shi kafin ya kuma buɗe mishi hannu yana yi mishi bayani. Allah ya baka lafiya, ka yi magana kamar yadda kowa yake magana, in ji Lamido. Yana kallon ɗan uwan shi. A riƙo hannun shi yana faɗin, insha Allah sai na taya ka yaƙin neman soyayyarta. Idanun Gidaɗa ne cike da ƙwallon farin ciki. Da gaske za ka taya ni yaƙin neman soyayyarta? Limshe idanunsa ya buɗe akan Gidaɗo kafin ya gyaɗa masa kai don tabbatar da kalmarsa, sannan ya ce zan taya ka. Miƙa mishi hannu ya yi tare da cewa alƙawari na yi maka. Murmushi suka sakar wa junansu sannan suka miƙe a tare. Gidaɗo ya ga Lamiɗo wurin mai martaba, yana isa cikin babban zauren suka haɗu da Bintu a gaban mai martaba. Kallon Gidaɗo ya yi, sam ya shafa a baki ɗaya da ita. Sai a lokacin ya kalli Gidaɗo ya tambaye shi da idanu. Ita kuma ya za ka yi da ita? Shafa kan shi yayi tare da kanne mishi ido guda, zaro idanu Lamiɗo tare da rufe bakin shi. Za ka iya da su kenan. Girgiza kai yayi yana rufe hannun shi alamun babu soyayya sai zumunci. Ware idanu Lamiɗo yayi tare da cewa baka da kirki sam, barka dai Hamma Gidaɗo. Murmushi yayi yana kallonta, tausayi take bashi domin shi zuciyar shi bata ci. Da hannu yayi mata alama lafiya lauya gida. Amma Lamiɗo barka da hanya. Dan yaƙi yayi mata tare da wuce ta yana cewa lafiya lau. Saƙon shi ta yi yadda yake wani ɗauke kai kamar ba shi ba. Nan kuwa ya fi kowa shiga tsakaninta da Gidaɗo. Haka ta tsaya tana mai sunkuyar da kai alamar jin kunyar Gidaɗo. Tafa hannun shi yayi ta ɗago kai tana kallon shi. Nuna mata hanya yayi suka fita. Ba musu ta bu bayan shi, shi kuma Lamido ya zauna a gaban mai martaba yana gaishe shi. Barka da hutawa ranka ya daɗe. Sai da ya yi shiru na wani lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya amsa mishi. Barka dai Lamido, ya hanya? Alhamdulillahi. Can kuma sai ya yi shiru kafin ya ciro wasu fatar jimina ya miƙa wa Lamido. Daga Sarki Muhammad Bello na Gobir ya aiko Husaini da shi. Ban san lokacin da ya tafi ba, amma ya buƙaci a riƙe shi kar a kuma bari ya dawo. Kai yake buƙata ka tafi Gobir. Ƙurawa fatar jiminar idanu ya rasa me zai ce. Kallon rubutun iri ɗaya da na Gidaɗo, baka ce mun komai ba, Allah ya baka nasara, ni da duk abin da nake da shi ikonka ne, bani da wani zaɓi ko ra'ayi. Sai abin da ka yanke a kaina. Wannan biyayyar da Lamiɗo yake mishi yana ƙara mishi ƙaunar Lamiɗo. Ya so da shi Bintu take soyayya, da wallahi da kanshi zai ba da aurenta, amma kash, ɗayan biyu, ba shi ɗin take so ba, ba zai takura ko ya hana ta abin da take so ba, amma ya san hali irin na Lamido, mace za ta ji daɗin zama da shi. Allah ya dafa maka, je ka ka huta, zuwa jibi sai ka tafi. Duk da akwai ciwo a jikin shi bai hana amsawa da to ba, wannan haƙurin nashi tun yana yaro ya taso da shi. Haka ya miƙe ya fita yana dafi gefen cikin shi, ya fita yana jin kamar jini yana fita daga gurin. Limshe idanunsa ya tare da riƙe gurin har ya fita waje ya samu Gidaɗo da Bintu suna zaune kusan irin hiran kuraman da mai magana. Bai bari sun san yana wurin ba, ya wuce su abinsa. Ko da ya koma ɗaki shi kwanciya yayi yana jin yadda ciwon yake mushi zafi, ga wani irin ciwo da yake yi mushi. Haka ya miƙe tare da saka alkyabbar shi ya nufi gidan sarkin yaƙi. Yana shiga gidan ya yanki jiki ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Sannu kaji, sarkin yaƙi ya kai shi ɗakinsa. A daren aka kira mai maganin masarautar da kanshi ya shiga duba shi, ya bashi magunguna tare da saka mashi maganin da zai janye gubar ciwon da yake damun shi. Ana cikin saka maganin gashi yana jin barcin, amma mafarkin da yake marasa daɗi da ma'ana yasa baki ɗaya ji kamar zai yi hauka. Farkawa yana jin jiri, sake kwanciya yayi, sanye take da farin kaya wanda ya rine da jini. Tana tsaye akan ƙoƙon kawunan mutane. Takawa yayi ya kai hannu zai riƙo ta, aka janyo shi.
Fizge hannun shi yayi zai roƙo ta, ya hango tana tunkarar wani irin kujera mai zubar da jini yana zuba a cikin kujerar. A hankali ta juya za ta zauna, ya fusgo ta tare da rungume ta. A hankali ta yi baya da kanta. Jini yana zuba a gashinta da kuma fuskarta. Ya so ya ga fuskarta, amma jini bai ba shi damar ganin fuskar ba. Sauko da ita yayi, ya juya zai bar wurin, amma Gidaɗo ya miƙa mishi hannu, kallonta yake yana kallon Gidaɗo da wasu mutane biyu suke ƙoƙarin karɓarta. Miƙa musu yayi, ya juya zai bar gurin, ya ji wata irin ƙara. Buɗe idanun shi yayi, gaban shi yana tsananta faɗuwa, a hankali ya miƙe yana kallon Gidaɗo da yake ta barcin shi hankali kwance. Zama ya sosai ya tankwashe kafar shi yana kallon yadda ɗan uwan shi yake ta sharar bacci. Baki ɗaya ya shiga zulumi. Tasowa ya zuwa wurin kwanciyar Gidaɗo, ya kwanta a gefen shi tare da karanta wasiƙar jaki. Kallon mahaifiyarta ta yi da take zuba mata man shanu a cikin tuwon dawar miya kuɓewa. Sai tashin ƙamshi yake yi. Ina da Allah ki yi haƙuri, ta faɗa cikin matsanancin kuka. Haima, na gaya miki ba yau ba, ki fita idona. Ki daina kai kanki wurin Bingel, amma ba ki jin magana ta, ki fita hanyar Barkin da na gaya miki. Inna naji, ba zan kuma yin haka ba. Shigowar Waziri Zakariya yayi yana kallon su, bai ce musu ƙala ba, ya wuce abin shi. Tashi maman Haima ta yi ta nufi ɗakin shi. Zama ya zabga uban tagumi yana nazarin yadda komai yake ƙara lalacewa. Sannu mai gida, yawa, me kuma Haima ta yi? Kawai ba ta jin magana ne, ba na son tana shigewa Barkin ne, tunda uwar shi ba ta son ganinta. To Allah ya kyauta. Kar ki raba musu zumunci, ki bar su haka, ko bata je ba, na san shi dole zai zo ai. Ya batun Hamza daga masarautar Fika? Shiru yayi kafin ya ce mata, Bingel ta ce a dakatar da shi ya je a nema mashi wata. Za ta ɗaga murya ya ce mata, kin ga wuce can, ba na son ciwon kai, ki banni da damuwata, ya faɗa yana nuna mata hanya. Futa bar mishi ɗakin, ai kuwa ya dafe kan shi domin wallahi ya rasa inda zai tsoma ran shi ya huta da fitinar Bingel. Ya gaji wallahi, kamar shi ma ya gudu don ta addabi rayuwarsa haka yake ji. A cikin gidan kuwa tun da Barkindo ya dawo bai kuma gigin fita ba, amma hankalin shi yana wurin Ano, baki ɗaya ya daina kuda Bingel, kamar zai yi hauka haka yake ji. Ragashin duniyan nan babu wanda ba ta yi, amma fur ya ƙi ya kula. Zaune yake a gaban boka wanda yake watsa abu a cikin ruwan wutan gaban shi. Buɗe idanu ya kalli Yakubu. Kana zaton cewa za ka iya dace na gaman abin da kake buƙata? Ya faɗa yana ƙara rintse idanun shi kafin ya buɗe tar yana kallon cikin ruwan wutar yana murmushi ya ce mashi, ka cire ranka, babu nasara, domin ita ɗin sai namijin duniya. Mulki na ba cike yake da zub da jini. Ita ba za ta ƙara maka komai ba sai zubar da jini. Dama a ce za ka iya tankwara ta ne, babu mamaki ka yi nasara. Ta ya zan gane ta? Ina buƙatar ta domin mulki na. Yakubu, ba za ka yi nasara ba, sai dai a ce kana da ɗa ne tabbas zai yi nasara. Ka dai duba boka, zan yi nasara, na ji a jikina haka. Da wacce alama zan gane ta? Ya yi tambayar cikin kafiya da mugun naci. Zane kafin ya kuma kallon shi, ka jima da haɗuwa da ita, sai dai ka ci gaba da neman ta, ka aure ta, idan ka same ta ka zo nan sai wasan yadda za mu yi, a nema maka yadda za a hana yanayinta tasiri. Gyaɗa kai yayi sannan ya ajiye mushi wata jakar fata mai ɗauke da sulallan zinare. Har ya miƙe zai bar bukkan bokan ya ce masa, akwai wani a cikin gidanku, yana ƙoƙarin ganin ya taimaka an ture mulkinka. Ka dakatar da numfashinsa, yana nan shi yake jan ragamar wasu abubuwan, kawo kunnenka. Sai da ya gaya mishi wanda zai kashe, kar ka yadda ka bar wani wanda zai baka damar rasa ta. Mutane da yawa suna neman shigowa cikinku, ciki kuwa har da tsohon sarki da ahalinsa, don haka kai hattara. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.